Menene sunanka?
Ibrahim.
Daga ina?
Waye? Ibrahim Ahmed.
Daga ina?
Daga Jada.
Ga ka wannan guri.
Ƙauyen Jada ne.
Ga ka wannan guri,
Me sunan ƙauyen ku?
Eh?
Me sunan ƙauyen naku?
Tanwa.
Ga ka wannan guri, me yake faruwa da kai?
Ina son wata yarinya ne, sai wani barori ne ya nuna yin maganin da zan haɗa. Tana so ni amma ina so ta ƙara so ni. Shi yasa haka kawai je sai ya ce min na haɗa da abun nan. Eh, na samu sumanta na haɗa da na abun nan. Eh, summana. Na je na samu wata jijiyan itace ne. Sai na tuka na sa a hannuna. Za ta so ni.
Kai daga kenan?
Haka kawai. Eh?
Kai daga kenan?
Ka yi hakan tana son ka ne?
A'a, akan yi ne an kama ni. A hakan ɗin kawai sai na je da dare a cikin gidansu.
Kun shiga shot ɗin ai.
Da na je a cikin gidansu zan ɗauki summanta. Sai haka kawai ni kam na sai na kwanta a gado kawai. Da na kwanta sai garin Allah waye sai an zo an same ni. Da aka same ni an je an kira wata gaya ya zo ce eh tabbas ni ne. Sai aka ce to bari a yi sallah a kira fada na ya zo ya dube ni. Hakan kawai da na tashi dai ni kam da na ga mutane a waje dai haka kawai sai na tsallaka a window. Na je na kama katanga na faɗi a bayan gida. Da na faɗi sai na gudu na koma gida. Fada na ya zo ya tambaye wai to ga abun da aka faɗa mishi. Ɗazu kuma ya zo ya tura abun nan ƙofa na je na yi sallah bai same ni ba. Na shekara ya ƙarya ne. Lokacin da ya tura ƙofa ma ni ina ganin shi. Da ya tura ƙofa da sai ya juya ya tafi.
Shekarunka nawa ne?
Shekaru na 13.
A taƙaice kai kana so ka zama ango tun kafin a ɗaura aure kenan.
A'a, ba ango ba, soyayya ce.
Kuma gashi ka je ka kwanta a gida.
A gidansu akan gadon ta ne kuma gadon waye?
A'a, a gado abun nan mamanta na je na kwanta.
Akan gadon mamanta?
Eh.
To lalle soyayyan yayi.
A'a, ba soyayya ba.
Eh.
A'a.
Amma an ce ana zargin ku kaman kai da abokinka kun je za ku ɗauki baban amaryanka.
A'a, Ba shi ba. Bar na faɗa ma. Kaji? Abin da ya sa ba? Daga na ji a wurin ban da fada na ya zo ya gaya min. Na ce to ƙarya ne. Hakan ne kawai da na tashi na ji na samu mai anguwa. Na ce mishi to kes da yawa ina kawo mishi sai ya kashe ya she na yi haƙuri a ya she na bari, to wannan kan ba zan bari ba. To wancan gayin nan kuma ya ce min to na je sai da abun nan da dare na dawo. Wancan gayin nan kuma ya taɓa ya ce min baban shi shi maharbi ne. Ka gane? Da shi maharbi yana da AK ɗaya, yana da kuma abun nan irin su abun nan wanda ake loda wannan, yana da irin shi ɗaya. To sai an sata shana ya garin su sai ya bi, da ya bi kawai sai an je an harbi baban a daji, sai an ɗauki ekin. Eh, sai saura abun nan ɗayan nan ko ɗayan nan kuma babban shi ya ɗauka ya sayar da shi. To Hakan da ya gaya min na sheto amma bar wannan.
Ina son tashi ne fa.
Tunda ya
Me sunan gayan da ya ce yana da bindiga?
Umaru ba yana da bindiga ba, baban shi ne ya tada min taɗi ne kawai, amma da banga suka dage ni suka ce kai yau nan ko na iya zan faɗi gaskiya. Ni kam kai a lokacin wahalan da nike ji ni na faɗa mishi abun da ma bai gaya min ba. Na ce ya ce yana da AK guda biyu ya same su a Kamaru, haka na faɗa.
Me yake da yake da?
Wannan gayin nan na ce shine yake min yana da AK guda biyu a Kamaru ne ya same su. Ka gane?
A taƙaice dai ƙarya kai kan kenan kake so ka faɗa.
Ito suka ce mi sun ɗaure ni mugun ɗaure, suka ce in dai ban faɗa ba za su sake ni ba.
Inda ka sha wahala da ba za ka yi ƙarya ba, za ka faɗi gaskiya.
Amma kai ka taɓa
Shekaru ta 13.
Amma kai ka taɓa yin mu'amala da bindiga a rayuwarka?
Cap ko ni ka sai dai na ga a hannun mutum, amma in ba haka ba a hannun kuma na gani bindiga sai dai a hannun yan banga, amma in ba haka ba
To yanzu kai me kawo ka nan ne?
To shi ne ya kawo ni nan da aka kawo ma sai abun nan fadanci ita yarinya fadan ya tura abun nan banga suka zo suka kama ni da daddare ina kwance.